Assalamu alaikum. Ikon Allah. Wani ke faruwa ne? Har na je unguwa na dawo yarinyar nan tana kwance tana bacci. Bacci ne koko dai ya ne dai jikin? Umaida. Ke Umaida. Ya na ji jikinki da zafi ne haka? Lafiyar ki kuwa? Tun ɗazu kina kwance a nan gurin kin ki tashi, me faru? Kin ci abinci? Umaida. Har na je unguwa na dawo ki ci abinci ba?
Bacci ne. Ya ɗauke ni.
Umaida, me ke shirin faruwa ne haka?
Ko kuma kawai bacci ne nake ji.
To kin gani, bari zan shiga ciki.
Tashi shiga ciki.
Malam Ali.
Baba.
Shin ka je ka duba wani yaron?
Wa kenan?
Kabiru.
Me yake damun shi? Ce ko dai lafiya?
Ina fa lafiya, ba shi da lafiya. Har na ce ya je kemis a duba shi.
Bai da lafiya? Ko kin kware ne?
Ikon Allah. Sannu, kin kware ne?
Sannu ko? Ki dinga bi a hankali.
Sannu ko da zafi ne? A'a, ikon Allah.
Kin ce jikin nashi ya zafi ne?
Ai ba shi da lafiya, har ma na ce ya je kemis a duba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ko ya kamata in je in duba shi.
Gaskiya kam.
Bari in je in
Ka je ka duba shi gaskiya dan jikin ya matsanta mai.
Bari in je in duba shi.
A da lafiya.
Wai jikin nashi ya yi zafi ne haka da bai ma iya fitowa wajen da ya saba zama. Kabir! Sai baba. Haka jikin naka yayi? Lafiya lau. Ga jikin naka yayi zafi sosai ai. Amma ka je kemis kuwa? To ko za mu je asibiti ne? Ba sai mun je asibiti. Na samu sauƙi. Sannu. Sannu ko? Ah, mutan cikin gidan ma sun ce a maka sannu da jiki. Sako kuma? Sannu ko? Kai mu kuma da ina da za ta Kuma da ce. Masha Allah. Masha Allah. Ga wannan ta ce a baka. Wai kawanta ta zo ta manta da shi, ta kuma ba ta da buƙata, amma kasancewar yanayin jikin ka kila kai za ka fi uzuri da shi. Sannu ko? Ce da gode. Babu damuwa wannan. Ya kamata ka shiga ka dan kwanta saboda jikin naka dan ƙara ƙarfi ko? Sannu ko? Allah ya sauke.
Salam baba.
Na'am. Gashi in ci Kabiru ya ce ya gode da saƙon dubiya da kika aiko mai da shi.
Kabir kuma?
Ai ba sai kin wahalar da kanki ba wurin dubawa.
Shi ya ce ki bani?
A'a, ni ne na baki. To, ni da ake ɓoyewa abu? Na san idan ta yi wari ma ce. Ni na san ruwa baya tsami banza. Ai ni ma'aikaciya ce kawai a cikin gidan nan.
Don Allah baba.
Ki min magana ta harshen da zan gane. Ki min ta lafazin da zan iya fahimta ta cikin sauƙaƙƙiyar hanya. Baba, wannan zaurancen naki ba na fahimtar shi.
Ai ba sai kin haɗa ni da Allah ba, babanki ne bani saƙon ya ce in baki.
Wow, ya salam.
Au, ya ma tambaye ni. Ya ce min yau wani kalan kaya ne kika saka.
Kuma haka yake nufi? Hakan yana da wani alaƙa ne?
Ina ga ya je duba Kabiru ne ya same shi da kalan kayan da ya saka, shi ya sa ya siyo miki kalan kaya.
Na shiga uku.
Allah kenan, Allah mai halitta iri-iri. Malam, ka ga ruwa gan iya ganin ka ko ta ko ina ga ruwa nan, ga ciyayi nan sun yi kore gwanin ban sha'awa. Allah ya sani ina son irin wannan wajen. In na zo nan nakan samu natsuwa. Ha, wasa sun ce na zaune bai ga gari ba. Bara ma dai na fito na dan warwasa kafata. Kai. To, bari in zo in wuce gida, na ga lokacin na tafiya.
Ko ina kisa garwashi a jiki ko wanne sashe, babu inda babu ciwo balle na yi garkuwa na toshe. Oh, Humaidat, Humaidat, oh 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 Humaidat, Humaidat.
Me yasa nake guje ma wannan yarinyar ne? Kowa cutuwa da hakan. Ya kamata in dage, in jure, in yi ta maza, in tinkare ta gaba da gaba, in yi magana da ita. Zan iya kuwa? Tabbas zan iya. Zan tinkare ta, zan yi magana da ita.
Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta.
Wane kalan yanayi ne mai ƙarfi da har na kasa ɓoye wasu baba abin da ke damuna. Ko dai shi ake kira da so? Shi ake kira da so kuwa? In dai wannan shi ne so, sam baya yi wa zukata adalci. Baya kallo ni yarinya ce mai matsakaicin shekaru? Tabbas zan yi duk yadda zan yi in tabbatar da wannan yanayi bai da alaƙa da su. Ko so ne ma, wa nake so? Gaskiya ya kamata na je na tambayi baba. To idan na je wurin baba, tana da amsar da zan bata ne akan haka?
Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat.
A'a, yarinya na. Zo nan kusa da ni ki zauna in baki guziri da darasi. Ta zo mana.
Shikenan baba.
Zauna kusa da ni, yar babanta. Na ga hakin fara tafiya. Na san kina da bukatan guziri. Kin san tafiya ba guziri akwai matsala.
Baba.
Na. Wato yarinya, tsoron so shine asalin so, kuma shine ke nuna alaman so. Kuma alaman so, kin gani, yawan ambato. Kin san ma'ana duk wanda yake so zai cika ambaton abin da yake so, ko kuma yawan tunanin shi.
Menene alaƙata da wannan darasin?
Ikon Allah.
Rayuwa kenan. Allah ya shirya. Lafiya?
Lafiya lau, ba komai.
Kai ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin haka ba.
Babu komai, ci gaba da cin abinci.
To.
Wai har yanzu ban ga mai da ta fito ba.
To, ni ma ban sani ba, amma bari in tashi in je in gani.
A'a, ci gaba da cin abinci kawai. Kin san ita yunwa ai ba a mata lahula ko?
Wata yunwa ko?
Ke dai ka.
Oh, Humaidat, Humaidat, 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 oh, Humaidat.
Ban gane ba, na fito ne ni ko in goge ne.
A'a, a'a, ki bar shi. Ki je can ki zauna ki ji da jinyan da kike yi.
Jinya kuma, baba?
Ki je ki ci gaba da jinyan ki da kike, wannan aikin ai sai mu. Kai, ikon Allah. Tashi ɗauki wannan.
Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta. Na yi zaton yadda na tsaya za ki tsaya kai da fata. A dama ina ma mafarki ne, dole na farka. Oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat.
Wow. Bismillah, ga kujera, zauna.
Ina zuwa.
Humaidat, ya kamata ki gane shiru wani makami ne na masu hankali da hangen nesa. Amma ni na hange shi wani makami na mutane raunana masu kuma raunin zuciya. Ba don kan na so kaina ba, da na fasar shiru a matsayin yare na matsorata waɗanda ba su da hope a rayuwarsu.
A'a, ba haka za ka ce ba. Shiru kwarjini ne.
Sai ƙwarewa ta kai ƙwarewa, sai mai matsayi ce za ta yi magana cikin rashin walwala, amma ka ji saƙon ya kai har cikin ƙashin zuciya.
A kullum mai wayo gani yake shi ne mai wayo, saboda yana ganin ƙoƙarin shi.
So ajali.
Da Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, kuma iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali